ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 204 karatun tauhidi da muke gabatarwa ta littafin Alhujjatu fi bayan al-mahajja na qawwamus sunna al-imam Isma'il bin Muhammad at-Taymi rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 433, a ɗaya littafin shafi na 426 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan Sidratul Muntaha. Wajibi ne mu sani cewa musanta Sidratul Muntaha yana sa mutum ya fita daga musulunci gaba ɗaya. Bayan haka, musanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani nan ma yana sa mutum ya fita daga musulunci. Abubuwa guda biyu ɗin nan. Musanta cewa akwai abin da ake kira Sidratul Muntaha, mutum idan ya musanta babu shakka ba musulmi ba ne. Haka kuma mutumin da ya musanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ya gani, shi ma wannan mutumin ya kafurta. Dalili kuwa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya yi bayani a suratun Najmi daga aya ta 12 zuwa aya ta 16. Allah yake cewa afatumarunahu ala ma yara, yanzu har kuna jayayya da Annabi Muhammad akan abin da ya ce ya gani. To sai Allah ya ce walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, lallai ya ga mala'ika Jibrilu a karo na biyu. Annabi ya ga mala'ika Jibrilu a karo na biyu. Allah ya ce a ina? Inda Sidratul Muntaha, a wajen da Sidratul Muntaha take. Kuma sai Allah ya ce inda ha jannatul ma'awa, a nan ne gidan aljanna makoma take kasancewa. Allah ka sa ta zama makomar mu. Daga in ka dubi waɗannan ayoyi da Allah ya jera su, ya gama magana Game da duk abin da ya shafi Sidratul Muntaha. Domin da farko dai Allah Maɗaukaki ya tabbatar akwai ta, kuma ya faɗi ma inda Sidratul Muntaha take, tana ina, inda ha Jannatul Ma'awa. Daga inda Sidratul Muntaha take sai gidan aljanna. Allah ya tabbatar akwai, kuma ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je gurin. Shi yasa ya ce, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda. Kaga Allah ya faɗa mana inda annabi ya ga mala'ika Jibril a ina ne, ya ce a inda Sidratul Muntaha yake. Wannan ya gwada cewar manzon Allah ya isa wannan gurin. Kuma sannan Allah ya kawar da duk wani shakka, duk wata shakka game da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana. Shi yasa Allah yake cewa afatumarunahu, kalmar almira'u ita ce aljidalu. Afatujadilunahu, yanzu kuna jayayya da Annabi Muhammad, in ji Allah. Wato kaga kamar Allah yana faɗin maganar abin mamaki, har ma mutum ya yi jayayya da manzon Allah. Yanzu kuna jayayya da annabi alama yara akan abin da ya ce ya gani. Wannan fa kaga a cikin Alkur'ani ne, bai bar ma annabi ya yi bayani da kansa ba. Don haka idan ana magana akan Sidratul Muntaha, wajibi ne musulmi ya gaskanta abinda bai sani ba ya bar shi ga Allah. Kuma wajibi ne ka gaskanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa wannan gurin. Wannan shi yake tabbatar da al-mi'raj. To yana daga cikin korafi da aka samu cewa hatta game da Sidratul Muntaha an samu tufka da warwara. Akwai waɗanda ke da wannan korafi, labarai da aka samu daga manzon Allah game da Sidratul Muntaha suna cewa akwai tufka da warwara. To don haka yana daga cikin abin da mai littafin nan ya kawo mana, yana ta warware matsalolin, yana kawo mana amsa da aka samu ta bayanin malaman sunna, Allah ya musu rahama. Shine ya kawo korafi na 11. Mu ci gaba. Ya ce wa fi ba'd riwayati, a wani daga riwayoyi da aka samu, wani daga cikin riwayoyin labari da aka zo da su ta gefen hadisai waɗanda suka ba da labarin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sararin samaniya, fi ƙaulihi ta'ala, game da cewar Allah Maɗaukaki a Suratun Najmi aya ta 16, Allah yake cewa daga cikin abin da annabi ya gani, iz yaghsha sidrata ma yaghsha. Manzon Allah ya ga Sidratul Muntaha lokacin da abin da yake mamaye ta yake mamaye ta. Wannan shine abin da shi Allah ya faɗa. Annabi ya ga Sidratul Muntaha a lokacin da abin da yake mamayanta, abin da yake mamaye ita Sidratul Muntaha yana mamaye ta, sai annabi ya ganta. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Daga labarin da aka samu ta sashin hadisi, kila sai aka ce ra'a ala sidra, annabi ya gani akan ita wannan magariyan, wannan bishiya, don shine ake nufi da as-sidra, bishiyar magariya. Babu shakka babu wanda zai baka labarin ita wannan bishiya sai manzon Allah. Haka dai Allah ya kira ta a cikin Alƙur'ani, kuma haka Annabi Muhammad ya tabbatar mana. Ita wannan bishiya as-sidra sunanta bishiyar magariya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ra'a ala sidra kal jaradi min az-zahabi, ya ga wasu halittu akan wannan bishiyar suna kama da fari, suna kama da fari na zinari, kamar ƙwari, ƙwarin na fara, ƙwaro na fara da ka sani, to ƙwari na fari kuma waɗannan ƙwarin na zinari ne, ya gansu akan wannan bishiya. Wa kalfarashi min zahabi, kuma ya ga wasu Halittu akan ita wannan bishiya da suke kama da ƙwarin da ake kira malam buɗe littafi, shine butterfly, shi ake kira alfarashu. Manzon Allah ya ga irin waɗannan ƙwari mina zahabi, su ma na zinare, akan wannan bishiya Sidratul Muntaha. Mun gabatar da bayani game da ita wannan bishiya Sidratul Muntaha akai akai. Ku babu shakka an samu hadisai waɗanda sun inganta daga manzon Allah, waɗanda sun yi bayani akan ita wannan bishiyar. Mun karanta a baya wasu daga cikin waɗannan hadisai. Na ɗaya, mun karanta hadisin al-Imam Muslim. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim ya shirya, sunan shi babun fi zikiri Sidratul Muntaha. Babin gaba ɗaya al-Imam Muslim ya tsara shi ne saboda ya kawo hadisai da suka yi bayani game da ita wannan bishiya Sidratul Muntaha. Shine hadisin 173, kuma hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 450. Ba shakka wannan hadisin ya inganta. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne kuma masanin Alqur'ani. Shine yake cewa lamma usriya bi rasulillah, lokacin da aka yi tafiyar dare da manzon Allah, wato lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗauki annabi Muhammad ya tafiya da shi a cikin dare, in tuhiya bihi ila Sidratil Muntaha, an yi ta tafiya da manzon Allah sai da aka ƙarasa zuwa ga wannan bishiyar Sidratul Muntaha. To sai shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wa hiya fi sama'i sadisa, wannan bishiyar tana sama ta shida. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud ya ce tana sama ta shida. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ilaiha yantahi ma ya arju min al-ardi, duk wani abu da ya hauro daga ƙasa to iyakar wannan bishiya yake tsayawa. Duk wani abu da ya hauro daga ƙasa baya wuce Sidratul Muntaha. Wa ilaiha yantahi ma yuhbatu min fawqiha, kuma duk abin da aka saukar daga saman ita wannan bishiyar, iyakar wannan bishiya shi ma yake tsayawa. Fa yuqbabu minha, saboda haka sai a karɓa daga gurin. Idan an saukar da wani abu daga sama, sai a karɓa daga gurin a kawo ƙasa. Idan an ɗauko wani abu daga ƙasa an kai sama, to baya wuce Sidratul Muntaha. Don haka kowane musulmi idan ya rasu, Allah yakan ɗauki ransa sai an kai sama ta bakwai. To iyakar inda ake ajiyewa kenan, Sidratul Muntaha ba zai wuce ba. Abdullah bin Mas'ud ya ce wannan shi yasa ake kiransa al-muntaha, makura, wato makura, babu wata halitta da za ta wuce wannan gurin. Sannan daga sama babu abin da yake wuce wannan bishiyar. Lokacin da Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan, sai karanta ita wannan aya na suratul Najmi, idh yaghsha sidrata ma yaghsha. An zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai wannan gurin. Ana zuwa da shi a wani lokaci? An zo da shi ne daidai lokacin da abin da ke mamayar bishiyan yake mamayanta. Kaga kenan ita wannan bishiya tana da wasu halaye wanda Allah kaɗai san sirri game da su. Amma dai lokacin da Annabi ya iso wannan gurin, ya iso ne ita wannan bishiyar wani abu yana mamayanta. Menene yake mamayanta? Inda Allah yana so mu sani da ya faɗa mana. Amma idan ka lura da yadda Allah ya faɗa a wannan aya, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, lokacin da abin da yake mamayan bishiyan yake mamayanta, daidai lokacin ne Annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibril, wato daidai wannan lokaci ake so da shi. To Abdullahi bin Mas'ud da ya faɗi wannan, sai ya ce me yake mamayanta? Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce firashun min zahabin. Manzon Allah ya ga farashun min zahabin, ya ga ƙwarin butterfly, malam buɗe littafi, da yawa, amma na zinari, waɗannan ƙwarin akan wannan bishiya. To shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi ya iso daidai wannan guri, fa u'tiya salasan, sai Allah ya bashi abubuwa guda uku.
Abubuwa guda uku. Na ɗaya, utiyar salawatul khamsi, an bashi salloli guda biyar. Na biyu, utiya khawatima suratul baqara. Allah ya bashi ƙarshen suratul baqara. Ya bashi ƙarshen suratul baqara daga amanar rasul zuwa ƙarshe. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu waɗannan ayoyin ba sai da ya dawo. Sannan aka saukar da mala'ikan da ya kawo su ga manzon Allah. Amma an bashi kyautar tun daga sama. To sannan a nan lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan, ya ce an ba mu annabi ƙarshen suratul baqara. To akwai malaman da suke ganin wannan, za ka gani a littafin Tuhfatul Ahwazi a mujallar 9 shafin 116, idan aka ce an ba mu annabi ƙarshen suratul baqara, saboda akwai hadisai da suka zo da cewa annabi yana nan Allah ya aiko mala'iku suka sauko, mala'ika ya saukar da waɗannan ayoyin. Amma da aka ce an ba mu annabi ƙarshen suratul baqara a daidai Sidratul muntaha, me ake nufi? Sai aka ce an ba shi ijabatu da'awatiha, amsar addu'o'in da suka zo a ƙarshen suratul baqara. In ka dubi amanar rasulu, a ƙarshe akwai addu'o'i. Waɗannan addu'o'in daga can Allah ya ce ma annabi, na karɓi addu'o'in da suke ƙarshen wannan sura, na karɓa. Kafin nan aka saukar da suran ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai abu na uku wanda Allah ya ba mu annabi shine gufira liman la yushriku billahi min ummatihi al-muqimat. Allah ya ce ma annabi Muhammad, duk wani daga cikin al'umarka wanda ya mutu baya shirka, zan gafarta masa kowane zunubi komai girmansa. Haka Allah ya ce ma annabi Muhammad. Shi yasa sai aka ce al-mukhimat, al-mukhimatu, al-mukhimatu shine az-zunubul izam, manyan zunubai, manyan zunubai allati tuqhimu ashabaha fi nar, manyan zunubai da suke sa mutum ya dawwama ya shiga wuta, da ali tulqihim fiha. Amma sai Allah ya ce in dai mutum ya mutu baya shirka, kada yanke tsammani Allah zai gafarta masa komai girman zunubi. Ba ma kar ka ɗauka wai don an faɗi wannan yana gwada cewar in dai mutum ba shirka yayi ba zai shiga wuta ba. Ma'anar kalam, man mata min hadhihi al-umma ghayra mushrikin billah ghufira lahu al-muqimatu. In dai mutum ya mutu baya shirka da Allah, to za a gafarta masa manyan laifi. Abinda ake nufi annahu la yukhalladu fin nari, ba za a dawwamar da shi a wuta ba, wato koda ya shiga wuta, bi khilafil mushrikin, ba kaman kafirai ba ne, don kafirai suna dawwama a wuta, amma in dai musulmi ne, komai girman zunubinsa, in dai baya shirka, to koda ya shiga wuta komai dadewa Allah zai fidda shi. Walaysa al-muradu annahu la yu'azzabu aslan, ba wai ana nufin idan mutum baya shirka to gaba ɗaya Allah ba zai mar azaba ba, a'a, babu wannan. Babu shakka wannan rahama ce, domin idan mutum aka cire shi daga wutan ma ya samu ni'ima. To akwai riwaya da ta zo ta al-Imam Ahmad, hadisin Abdullah bin Mas'ud din dai har yanzu. Abdullah bin Mas'ud ya ce a wannan riwaya ta biyu, lamma usriya bi rasulillah, lokacin da aka yi tafiyar dare da manzon Allah, in tuhiya bihi ila Sidratul muntaha, an karkare tafiyar ga annabi, wato an zo ƙarshen tafiyar aka kawo annabi Sidratul muntaha. To sai Abdullah bin Mas'ud ya ce wa hiya fis sama'i sabi'a, wannan bishiyar tana sama ta bakwai. Kaga wancan hadisi da muka karanta na al-Imam Muslim, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Tirmidhi, Abdullah bin Mas'ud ya ce Sidratul muntaha tana sama ta shida. A wannan riwaya ta al-Imam Ahmad fa ya ce tana sama ta bakwai. Sai ya ce wa ilaiha yantahi ma ya'ruju min al-arwahi. Idan an ɗauki rayukan mutane in dai musulmai, saboda ran kafiri baya shiga sama, amma rai na musulmi idan aka karɓa, babu wani musulmin da zai mutu wanda za a karɓi ransa sai an kai shi wannan gurin. To idan an kai daidai wannan gurin ba zai wuce ba. Allah zai yi magana sai a dawo da rai ɗin.
Wa ilaiha yantahi ma yuqbabu min fawqiha. Kuma zuwa ga Sidratul Muntaha ne duk abin da aka saukar daga sama nan yake tsayawa. To shikenan, yanzu kaga hadisai guda biyu, mutum da ya ruwaito Abdullah ibn Mas'ud. Wannan riwayar yake cewa Sidratul Muntaha tana sama ta shida, a wancan riwayar yake cewa Sidratul Muntaha tana sama ta bakwai. To shine suke cewa ai kenan akwai tufka da warwara, kuma kuskure ne, babu tufka da warwara. Kar mu manta cewa idan kana tunanin kana da hankali, ba a taɓa ɗan adam mai hankalin sahabin manzon Allah ba, sai dai fa idan annabin Allah ne. Ba a taɓa yi ba. Saboda haka in kana jin kana da ilimi, iliminka yana bayan sahabban manzon Allah, saboda su ganau ne ba jiyau ba. Abdullahi bin Mas'ud da yake faɗin wannan, ka lura da wani abu da yake cikin maganarsa. Wancan hadisi riwaya ta farko da riwaya ta biyu duk ya kawo bayani. Ya ce Sidratul Muntaha ilaiha yantahi ma ya'ruju min al-arwahi. Duka riwayoyi guda biyu ya ce Sidratul Muntaha nan ne makura, duk abin da aka ɗauko daga ƙasa ba zai wuce ba, duk abin da aka saukar daga sama ba zai wuce ba. Kaga yana nuna shine ƙarshe kenan ko? Amma da ya taho bayanin sai yake cewa yana sama ta shida, bayani na biyu ce yana sama ta bakwai. To wannan bai bambanta bayaninsa ba, babu tuka da warwara, don yana daga cikin abin da malaman hadisi suka faɗa, kamar Alqadi Iyad ya yi sharhin Sahihu Muslim, haka al-Imam Sadiq Hassan Khan mai littafin As-Sirajul Wahhaj shi ma sharhin Sahihu Muslim, wanda ya kawo bayanan malamai a nan, yana jutsi na farko shafin 323. Me yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce tana sama ta bakwai? To galibin riwayoyin abin da suka fi zuwa da shi kenan. Akasari riwayoyin da zaka samu, Sidratul Muntaha tana sama ta bakwai, kuma shine abin da malaman sunna gaba ɗaya suka tabbatar. Wannan ita ce fahimta ta Ahlus sunna. A ina ne Sidratul Muntaha take? Sai ka ce tana sama ta shida. Amma me yasa Abdullah bin Mas'ud ya ce tana sama ta bakwai? Me yasa ya ce tana sama ta shida? Wato yana nufin girman bishiyan, dan ba bishiya ce irin ta duniya ba. Saboda tsabar girman bishiyan, tushenta daga sama ta shida, ƙarshenta yana sama ta bakwai. Shi yasa Abdullah bin Mas'ud ya kawo bayanan kashi biyu. Don haka in ka dubi siffar bishiyan, zaka ga duk bayanai biyun iri ɗaya ne. Ai Abdullah bin Mas'ud ya san bakwai yana gaba da shida, amma ya ce daga kanta babu abin da yake haurawa, daga kanta babu abin da yake saukowa, sai dai a karɓa daga gurin. Me yake nufi? Yana nufin ita ce bishiya na ƙarshe. Kaga Abdullahi bin Mas'ud yana nufin samanta shine ƙarshen halittu gaba ɗaya. Daga saman Sidratul Muntaha babu komai sai zatin Allah. Babu komai da zaka kira shi halitta, babu shi, sai zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu abin da yake wuce wannan gurin, babu shi. Wa huwa alladhi yaktabihi al-ma'na, shi yasa kaji an ce tasmiyatuha bil muntaha, inji Alqadi Iyad. Shi yasa kaji an kira ta makura, bishiya da take makura. To shine malami yake cewa aljamu bainahuma bi an yakuna aslaha fi sadisa. Kaga kenan hadisin Abdullah bin Mas'ud babu tuka da warwara. Tushenta yana sama ta shida, wa mu'zamuha fi sabi'a, mafi yawan bishiyar yana sama ta bakwai. Wannan zaka gani a littafin Al-Muntazam fi Tarikh na Ibn al-Jawzi a mujallar na farko shafin 189. Kuma akwai riwaya da aka samu tana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, riwayar Ka'ab yake cewa Sidratul Muntaha yantahi ilaiha amru kulli nabiyyin wa malakin. Ba ma annabawa ba, hatta mala'iku iyakar inda suke zuwa kenan. Babu wata halitta da ke wuce Sidratul Muntaha. Wannan hadisi guda Da ya zo da bayani akan Sidratul Muntaha, kuma kaga ya zo da bayani akan abin da annabi ya gani a kanta, akan wannan bishiya. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ba shakka ya inganta daga Abdullah bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu halittu kamar ƙwari na butterfly, shine malam buɗe littafi, suna da yawa kuma suna da kamanni da zinari akan ita wannan bishiya. To sai na biyu, hadisin Malik bin Sa'sa'at al-Ansari, wanda shi ma mun karanta. Hadisin Malik bin Sa'sa'a ya ce falamma khalastu, wanda shi da kansa annabi yake faɗa, bayan na shiga sama ta bakwai, fa'iza Ibrahim, sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, haza abuka, ga babanka nan, fasallim alaihi, kamar sallama. Ƙala, annabi ya ce, fasallamtu alaihi, sai na mar sallama, faradda salama, sai Annabi Ibrahim ya maida sallama. Ƙala, sai ya ce, marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi, maraba da zuwan annabin ƙwarai, ɗan ƙwarai kuma annabin ƙwarai, saboda Annabi Ibrahim kakan annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai manzon Allah ya ce, thumma rufi'at li Sidratul Muntaha, sai aka ɗago min Sidratul Muntaha. Kaga an sake samun riwaya ta bayan wancan hadisi na Abdullah bin Mas'ud. Wannan riwayar Malik bin Sa'sa'at al-Ansari. Aka ɗago min ita wannan bishiya Sidratul Muntaha. Manzo Allah ya ce, fa idza nabiquha mislu qilali hajar, sai na ga ƴaƴan bishiyan, kaga kenan bishiyar tana da ƴaƴa manya ne, suna kama da tulunan birnin Hajar. Birnin Hajar yana ƙasan Al-Bahrain, wato wuri ne wanda dama sun shahara tulunansu a duniya gaba ɗaya, sun shahara da girma, sun shahara ta wajen girma. To shine ake misali da wannan, idan ana misalin girman abu sai a ce kamar tulun Hajar. To haka manzon Allah ya kamanta, illa dai ta wajen siffa. Wa idza waraquha, sai na ga ganyen wannan bishiyar, mislu azanil fiyalati, suna kama da kunnuwan giwaye. To kaga annabi ya faɗa mana aiko, shi kuma Allah cewa yake, afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna kokonto, kuna jayayya da annabi akan abin da ya ce ya gani. Allah ka saba ma cikin su. To wannan ma hadisin ya inganta don yana Sahihul Bukhari, babul Mi'raj, hadisin 3887, kuma yana Sahih Muslim, babul Isra bi Rasulillah, hadisin 266, hadisin muttafaqun alai. A riwaya ta al-Imam Muslim, manzo Allah ya ce summa zahaba bi ila Sidratil Muntaha. Kaga can ya ce summa rufi'at li Sidratul Muntaha, an dago min Sidratul Muntaha saboda saurin tafiyar tsakanin inda Annabi Ibrahim yake sama ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha. Sai manzo Allah yake gani kamar daga ma bishiyar aka yi aka nuna mar tafiyar babu nisa. Amma a riwaya da ta zo a Sahih Muslim, manzo Allah ya ce summa zahaba bi, mala'ika Jibril da ya ɗauke ni daga sama ta bakwai sai ya kai ni wajen Sidratul Muntaha. Nan ma dai annabi ya ce fa idza waraquha ka azanil fiyalati wa idza samaruha kal qilal. Naga 'ya'yan itatuwan suna kama da tuluna manya, suna da girma. Kaga nan ma mun samu hadisi da ya tabbatar annabi ya ga Sidratul Muntaha, kuma har ma ya siffanta wasu abubuwa game da ita. Sai na uku, hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari shi ma ya rawaito hadisin, yana Sahihul Bukhari, yana babu kaifa furidati salatu fil Isra, yanda aka farlanta sallah a wannan tafiyar, hadisin 349. A hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda shi ma mun karanta a baya, bayan Allah ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salloli guda biyar, ya ce faraja'tuhu, sai na nemi a rage mun sallolin. Faƙala, sai wato lokacin da ya koma ya nemi ragi, da ya nemi ragi, Daga 10 sai Allah ya ce hiya khamsun, yanzu na mai da su sallolin sun zama biyar a rana. Ta amma guda biyar ɗin nan wa hiya khamsuna, ladan sallah 50 ne. To sai Allah ya ce ma annabi Muhammad, la yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana gare ni. Kaga kenan Allah ya tabbatar an gama, kamar yana gaya ma annabi kar ka sake dawowa, babu sauran ragi. Shi yasa ya ce la yubaddalu alqawlu ladayya. Faraja'tu ila Musa, sai na dawo na samu Annabi Musa alaihi salam. Fa qala, Annabi Musa ya ce raji'i rabbaka, ka sake komawa ga Allah ka nemi ya maka ragi. Fa qultu, ni kuma sai na ce istahayatu min rabbi, ni kam ina jin kunyar mahalicci na, ina jin kunyar Allah. Da ya gaya ma Annabi Musa haka, kaga kenan annabi Muhammad bai sake komawa ba. Wannan ita ce riwaya da ta inganta daga manzon Allah. Daga lokacin da aka ce sallolin an mai da su guda biyar, manzon Allah bai sake komawa ya nemi rage a wurin Allah ba. Da sai manzon Allah ya ce sun man talaqa bi, sai mala'ika Jibril ya tafi da ni. Hatta intaha bi, sai da ya kai ni ila Sidratul Muntaha. Kaga kenan sai da aka fara ba mu annabi salloli, kafin nan annabi kuma aka kai shi Sidratul Muntaha, wanda wannan ke nuna cewa wurin da Allah ya ba shi sallolin ba daidai Sidratul Muntaha ba ne. Domin kalma ta summa da ta zo a cikin bayanin manzon Allah, sai da Annabi Musa ya gama magana da Annabi Musa ya ce summan talaqa bi, sai mala'ika Jibril ya tafi da ni hatta intaha bi ila Sidratul Muntaha, sai gashi ya kai ni ga Sidratul Muntaha. To annabi sai ya ce wa gashiyaha alwanun, wasu launuka suke mamaye ta, la adri ma hiya, ni kaina ban san irin launukan ba, ban san irin launukan ba, wato ban taba gani ba. Akwai launin da baka taba ganin shi ba a duniya. Manzon Allah ya ce ban taba ganin launuka irin wanda na gani akan wannan bishiyan ba. Ya ce thumma udkhiltu aljanna, sai aka shigar da ni aljanna. Kaga sai da aka ba mu annabi salloli biyar, maimakon zai sauko ƙasa kamar yadda wata riwaya ta nuna. To daga nan ne aka wuce da shi Sidratul Muntaha, daga nan aka shigar da annabi Muhammad gidan aljanna. To wannan shine mahallu shahid inda suke ganin akwai shubuha. Meye shubuhan? Meye shubuhan da ke nan? Kaga annabi ya ce la adri ma hiya, ni ban san menene abin da ke ga wannan launuka da suke kan Sidratul Muntaha ba. Amma in ka dubi wancan hadisi, riwayar Malik bin Sa'sa'a, ai ya zo da bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ‘ya'yan itatuwan sun kai girman tuluna, ganyayyakin itatuwan suna kama da kunnuwan giwaye. To sai a wancan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud kuma fa, a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu halittu akan Sidratul Muntaha kamar halittun ƙwari na zinari. To shine su suke cewa to kaga kamar kenan akwai tufka da warwara. Idan annabi zai ce na ga wasu launuka akan Sidratul Muntaha, la adri ma hiya, ban san menene ba, to ya aka yi kuma ya iya siffanta abubuwan da ya gani? To babu shakka wannan ma ƙorafi ne mara hujja. Babu shakka idan kamar misali Ibnu Kasir a littafansa guda biyu, da littafin Albidayatu wan Nihaya na tarihi da kuma littafin tafsiri inda yake tafsirin Suratul Najm, in ka duba zaka gani. Yace ba shakka malamai sun tabbatar annabi ya ga abubuwa da yawa akan wannan bishiya. Yace annahu gashiyaha nurur rabbi, akwai waɗanda ke cewa hasken zatin Allah ya mamaye bishiyan, saboda ita wannan bishiya tana ƙarshen halittu. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala zatinsa akwai shamaki na haske, wannan haske na zatin Allah ya mamaye ita wannan bishiya. Jalla jalaluhu, annahu gashihal mala'ika, to sannan kuma mala'iku suna mamayan ita wannan bishiya. To waɗannan mala'iku suna da halittu daban-daban. Ko a nan doron ƙasa a yanzu ba mamaki ka sha karo da mala'ika baka ma sani ba.
Saboda misali in ya rikida ba za ka gane ba ai ko? Ko aljani yana rikida, wanda hadisan manzon Allah sun tabbatar mana. Aljani yakan zama maciji. Don haka kana iya tafiya ka haɗu da wata halittar Allah ba kama san ita ce ba. Kai a zahiri kana ganin ka ga maciji, alhali kuma aljani ne. Wannan ba shakka ya tabbata a hadisan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma duk malaman sunna sun yarda. Don haka yasa ko da annabi ya tafi sama din, ba wai Allah ya ba shi duka ilimi ba ne. Akwai abin da shi kansa manzon Allah bai sani ba. Ya dai gani amma bai san meye baɗininsu ba. Ai ka ji abin da ya faɗa, ya ga wasu ƙwari, ya ga wasu ƙwari kamar zinare akan Sidratul Muntaha. Shine sai wasu malamai suke cewa ai waɗannan ƙwari da ya gani mala'iku ne, kuma mala'ikun sun taho a siffofi da yawa, misul girban, yani kasara, suna da ɗimbin yawa. Wa annahu gashiyaha farashin min zahabin, sai yake ganin kamar ƙwarin nan, wato su suke mamaya, ƙwari na zinari suke mamaya ita wannan bishiya. Wa gashiyatha alwanun muta'addida, ya ga launuka daban-daban akan ita wannan bishiyar. To kuma babu shakka haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka annabi da yake iliminsa takaitacce ne, ba duka ba ne abin da Allah ya sani ya sanar da shi, ba duka ilimin Allah ne ya ba mu annabi Muhammad ba. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ga iya abin da na gani, la adri, ban sani ba. Saboda abin da annabi yake gaya mana wanda ya iya sani ne. Ai kaga abin da ya iya gani da idonsa ya faɗa mana. Don haka yanzu hatta mutumin da zai kalli sararin samaniya zai ga gajimare, zai ga taurari. Ba mamaki waɗanda abubuwan da kake ganin nan fa ba zahirinsu ba ne, wasu halittu ne. Wasu halittu ne masu rai, amma kai a matsayinka na ɗan adam, tunda Allah bai baka dama ka gani ba, sai ka ga surar daban da ta asali. Wannan shi yasa mala'ika yake rikida. Ai kaga mala'ika Jibril yakan rikida ya zama mutum, ya zo majalisin manzon Allah, ya zo ya zauna a gaban annabi, a gama abin da za a yi, shi kansa manzon Allah bai gane ba. Shi kansa manzon Allah bai gane ba, har mala'ikan ya tafiyarsa. To kaga kenan in ba Allah ne ya sanar da mu ba, wallahi ba za mu iya sani ba. In haka za ka ɗaga ido, ka kalli sararin samaniya, ka ga hazo, ka ga gajimare, ka ga abubuwa ba ka sani ba, halittun Allah ne. Kai ba za ka iya sani ba. To shi yasa manzon Allah ya faɗi iya abin da ya gani, sai ya ce la adri ma hiya, ban san waɗannan abubuwa ba. In ka dubi littafin Mirqatul Mafatih, hadisi na 5640, Mula Aliyu Al-Qari ya ce wa la'allahu arada al-mala'ika, ba mamaki abin da shi annabi yake nufi, ya ga mala'iku ne ta tala'la'u ajnihatuha, waɗannan mala'iku suna mamayan wannan bishiya ta Sidratul Muntaha. To kuma saboda suna da fuka-fukai da yawa, waɗannan fuka-fukan kowane fuffuke da kalansa, sai launukan ya zama suna da yawa. Tala'alu ajnati hal firasha ka annaha muzahaba, sai ya zama kamar ai da annabi ya kalla sai ga kamar ya ga ƙwari ne akan Sidratul Muntaha, kuma ƙwarin na zinari, ya zama suna ƙyalli, alhali ko mala'iku ne ya gani. In ka dubi tafsirin Ibn Atiyya al-Andalusi game da ita wannan sura, Suratul Najm, yana fassara idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ya ce ma'anahu abin da Allah yake cewa min qudratillahi ta'ala, wato annabi ya ga wani sashi na ƙuduran Allah, annabi ya ga wani sashi na ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala, wa anwa'is sifati, da nau'uka na siffofin Allah, na siffofin halittun Allah, allati yahtari'uha, wanda Allah yake ta halitta, wato sai zama da'iman Allah a cikin halitta yake. Manzon Allah yana ta ganin abubuwa daban-daban. Wa zalika minhum ala jihati at-tafkhim wa ta'zim. Saboda me? Saboda Allah ya nuna ma annabi girmansa da kuma girman kuduransa.
Al-Imam Mujahid ya ce zalika tabaddulu agsaniha durran wa yaqutan wa nahawha. Al-Imam Mujahid wanda tabi'i ne ya ce shi a fahimtarsa abin da annabi ya gani, wato ya ga rassan wannan bishiyan suna canza kamanni. Wani lokaci sai ka gare shi ya zama zinari, wani lokaci sai ka ga ya koma azurfa, rassan bishiyan. Wannan shi ya nuna cewa ita wannan bishiya ba irin ta duniya ba ce. Kuma Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda muka karanta, da al-Imamu Masruq da Ibrahimun Nakhai, gaba ɗaya sun tabbatar da annabi ya ga waɗannan halittu kamar ƙwari da annabi ya ce jaradun min zahabin kana ya ga shaha, suna mamayan Sidratul Muntaha. Kaga daga cikin tabi'ai bayan sahabin annabi Muhammad, al-Imam Masruq, al-Imam Mujahid, Ibrahim an-Nakhai, waɗannan duk manyan malaman farko ne, su ma sun tabbatar da abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. Waɗannan su ne suka fara ilimi kafin ilimin ya gangaro ga tabi'ai, atba'u tabi'ina, bare ma mu samu. Su suka tabbatar kamar da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, haka nan kuma sun tabbatar da wannan. Akwai riwaya ta Abdullahi bin Abbas da aka samu, ya ce ra'aituha thumma hala dunaha firashun min az-zahabi. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas da yake maganan tafiyar manzon Allah, tafiyar Isra'i, tafiyar al-Mi'raj. A riwaya ta Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas ya ce da farko annabi ya ce musu, da farko na ga ita wannan bishiyar, to ina kallanta sai kawai wato na ga ƙwarin nan, wato butterfly sun mamaye ta, kuma waɗannan ƙwarin na zinari. Kaga annabi ya wato ya ga ainihin bishiyar, sannan kuma ya ga wasu halittu da suke mamayen ita wannan bishiya. Ar-Rabi'u bin Husayn da Abu Huraira, wanda kaga shi kuma sahabin manzon Allah ne, suka ce kana yaghsha hal mala'ika, mala'iku ke mamayen ita wannan bishiyar, kama yaghsha tayrus shajara, yanda ka sani a doron ƙasa zaka ga tsuntsaye suna mamayen bishiya, kaga sun sauka a kanta, to haka mala'iku suke sauka akan Sidratul Muntaha. Wannan ya zo ta bayanin Abu Huraira da bayanin Ar-Rabi'u bin Husayn. Wakila gairu haza. Shine Ibnu Atiyya ya ce to an fassara abin da Allah ya faɗa ɗin nan, an fassara shi da bayanai daban-daban, amma gaba ɗayansu in ba dai maganar da ta zo daga bakin manzon Allah ba, takallufun fil aya, shishigi ne game da ita wannan aya. Me yasa? Sai Ibnu Atiyya ya ce li anna Allah ta'ala abhama zalika, Allah bai gaya mana irin abin da annabi ya gani akan wannan bishiyar ba, ya ɓoye. Wa hum yuriduna sharhahu, amma malamai na ta ƙoƙari sai sun gano meye sharhi. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi iya abin da ya faɗa, wanda kuma Allah ya gaskanta shi. Manzon Allah ya ce fagashiyaha alwanun, wasu launuka sun mamayi ita bishiyar, la adri ma hiya, ni kaina ban san su ba. Kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, abin da ya mamaye bishiya ya mamaye ta. Kaga Allah ya ɓoye. Da Allah yana so mu sani, da ya sanar da manzon Allah. Shine abin da Ibn Atiyya yake cewa tun da kaga Allah ya ɓoye wannan ilimin ga Annabi Muhammad, babu shakka shi kansa manzon Allah sai ya tabbatar ya ce na ga launuka, launukan da na gani ban san menene ba. Kaga annabi ya tabbatar shi bai sani ba, mala'iku ne, a haka halittun suke, amma da ya ga launuka masu ɗimbin yawa. Saboda haka a nan amsar wannan ƙorafi ita ce, a lokacin da manzon Allah ya isa ga Sidratul Muntaha, Allah ya sanar da shi wani abu daga cikin al'amarin ita wannan bishiya, amma Allah bai sanar da annabi gaba ɗaya al'amarin bishiyan ba. Allah ya samu gane. Shi yasa Allah bai bayyana mana al'amarin bishiyan ba, illa kawai ya ce, "Idh yagsha sidrata ma yagsha." Kaga Allah bai bayyana ba ai, lokacin da abin da yake mamayar bishiyan yake mamayanta, Allah ya fi mu sani, inda Allah yana so mu san al'amuran da suka shafi wannan bishiyan gaba ɗaya Allah zai faɗa mana.
Amma Allah bai faɗa ba, ya dai tabbatar akwai abin da ke mamayan bishiyan, ko ba ko da yaushe ba, wato wani abu yakan zo ya mamayi bishiyan ya tafi. Shi yasa Allah ya ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha, yaushe lokacin da Allah ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daidai wannan bishiya, a daidai wannan lokaci manzon Allah an kai shi lokacin da wasu halittu suke mamayan ita wannan bishiya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ya ga launuka. So kaga annabi ya ga wasu abubuwa amma bai ga duka ba. Don haka annabi ya bayyana iya abin da ya gani, sai ya ce ban san kuma wasu abubuwan ba. To kaga kenan maganganun gaba ɗaya babu inda aka samu wata tufka da warwara. Amma saboda makiya Allah suna ƙoƙarin ƙaryata manzon Allah. Don haka idan aka ce ga labari, musamman labari mai daraja irin tafiyar sama, don ko a yau aka ce ma bature ya tafi sama, saman fa ba nisa ba, ya hau kan gajimare ya dawo, amma sai ya ringa muzurai yan uwansu babu kamar shi. To bare a ce maka mutum kamar manzon Allah, Allah ya ɗauke shi ya kai shi inda ɗan adam bai taɓa zuwa da rai ba. Ai babu shakka dole ya samu makiya. Saboda haka makiya suna nan ana cewa a'a, ai labarin ba gaskiya ba ne. Sai Allah da kansa ya saukar da ayoyi a cikin Alƙur'ani. Idan kai musulmi ne, babu shakka ba za ka ƙaryata Alƙur'ani ba. Duk wanda ya ƙaryata Alƙur'ani to ba ma musulmi ba ne. Yasa Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna jayayya da manzon Allah akan abin da ya ce ya gani, to wanne ne yafi ƙarfin Allah? Wanne ne yafi ƙuduran Allah? Shin Allah ba zai iya ɗaukan ɗan adam daga ƙasa ya kai shi sama ba? Wanne ne abin mamaki? In ka dubi darajar manzon Allah, ka zauna ma ka yi tunani ko baka yi karatu ba, akwai mutum a duniya wanda ya shahara kamar Annabi Muhammad? A yanzu ma akwai shi ko babu? Wallahi babu shi. To ai wannan mutumin kai ka san na daban ne. Idan wannan mutumin zai faɗi magana yanzu ya kamata ka yi shakka. Ai maƙaryaci ba zai samu irin wannan daraja ba sai mai gaskiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sai hadisi na huɗu shine hadisin Anas bin Malik. Waɗannan hadisai da za mu karanta su suke tabbatar da wato Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani al'amarin da ya shafi ita wannan bishiya Sidratul Muntaha, amma bai sanar da shi gaba ɗaya al'amarinta ba, babu shakka. A hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaya masahabbai ya ce falamma gashiyaha min amrillahi ma gashiya. To kaga haka annabi ya faɗa, kamar yadda Allah ya ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Manzo Allah ya ce falamma gashiyaha min amrillahi ma gashiya. Wato sai zama ita wannan bishiya akwai al'amuran Allah game da ita. Kamar yadda ka sani, shi Allah subhanahu wata'ala yana gudanar da al'amuransa a koda yaushe. Kulla yawmin huwa fi sha'ani. Don haka ita wannan bishiyar akwai umarnin Allah da yake ta saukowa a kanta. Shine annabi ya ce to al'amarin Allah da ya mamayi wannan bishiyar ta gayyara, ina kallanta sai na ga ta canza. To shine sai manzon Allah ya ce fama ahadun min khalqillah, babu wani daga cikin halittun Allah yastati'u an yan'ataha, wanda zai iya siffanta ita wannan bishiya. Manzon Allah ya ce min husniha, saboda tsabar kyawunta. To kaga annabi ya tabbatar mana bishiyar tana da kyau. Bishiyar tana da kyau mai tsanani. Na biyu, annabi ya tabbatar mana akwai ilimin da shi kansa bai sani ba game da ita wannan bishiya. Na uku fa, sai annabi ya gwada mana cewa tun da shi bai sani ba, to babu wani daga cikin halittun Allah da yake da ilimi a kai. Kaga wannan ma sai ya nuna darajar manzon Allah. Kar ka ɗauka ai annabi Allah ya kai shi wani gurin da shi kansa bai ma san inda aka je ba. Ai annabi ya ce tun da shi bai iya sani ba, to babu wani daga cikin halittun Allah wanda zai iya siffanta maka. Fama ahadun min khalqillahi yastati'u an yan'ataha. Wannan hadisin na Anas bin Malik yana Sahihu Muslim, babul Isra bi Rasulillah, hadisin 162, kuma yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana babin da ya kawo hadithul mi'raj hina usra bin Nabi alaihi salam, hadisi na 5500. Sannan a littafin Musannaf akwai riwaya ta Anas bin Malik. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, lamman tahaitu ila sidra, lokacin da na ƙarasa na isa ga wannan bishiyar, idza waraquha mislu azanil fiyalati, na ga ganyenta suna kama da kunnuwar giwaye, wa idza nabquha amsalul qilali, na ga 'ya'yan itatuwan suna kama da tuluna. To sai manzon Allah ya ce falamma gashiyaha min amrillahi ma gashiya, lokacin da al'amarin Allah ya mamaye ta, tahawwalat, sai ta rikida. Kaga annabi ya ce da ta rikida, kaga duk wancan siffan da annabi ya gani sai ya bace. Ya fassara wannan aya inda Sidratul Muntaha, sai ya kawo hadisin Anas. Anas ya ce annabi ya gaya musu rufi'at li sidratun, rufi'at li sidratun, an ɗago min wata bishiya ta magariya, muntahaha fi sama'i sabi'a, ƙarshenta yana sama ta bakwai. Kaga hadisin Anas sai ya gaskanta bayanin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara musu yarda, wanda ya nuna cewa bishiyar ta fi duk wata bishiya da ka sani girma a duniya gaba ɗaya. Bishiya ce da ƙasanta na sama ta shida, samanta na sama ta bakwai. Sai annabi ya ce nabquha misul qilali hajarin wa warquha misul adani fiyal. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya tabbatar a hadisin Anas bin Malik abin da ya zo a hadisin Abdullah bin Mas'ud. To sai na biyar, Asma'u bintu Abi Bakrin, yar Aisha, Allah ya kara musu yarda. Yar Aisha ita ma ta rawaito hadisin al-Mi'raj. Tace sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah, zakara Sidratul Muntaha, yana karantarwa, ya ambaci Sidratul Muntaha. Faqala, sai annabi ya ce mana, yasiru fi dhillil fadani minha, Inuwa ɗaya na ita wannan bishiyar, wato reshe guda kurum na ita wannan bishiya, mahayin doki ya siru arrakibu mi'ata sana, ya yi sukuwa sai ya yi tafiya shekara 100 kafin ya ratsa inuwa guda na reshe ɗaya. To kaga dai ya tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa, girman ita wannan bishiyar. A riwaya ta biyu fa, ta ce annabi ya ce yastadhillu fi dhillil finani minha mi'atu rakibin. Wata inuwar ta reshen wannan bishiyar ta kai mutum 100 mahaya, wato su samu hutu a ƙarƙashinsa. Sai manzon Allah nan ma ya ƙara da bayanin da ya zo a hadisin Abdullah bin Mas'ud, fiha farashu zahabi, akwai ƙwari na zinare. Sai annabi ya ce ka anna thamaraha alqilal, ‘ya'yan itatuwan da suna kama da tuluna manya, suna da girma. Hadisin Asma'u bintu Abubakar shi ma ya inganta, yana Sahihul Musnad, hadisin 1528. To sannan na shida, riwaya ta biyu, hadisin Anas bin Malik. Wannan riwaya tana Sahihu Tirmizi, hadisin 3360, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2857. Wannan riwayar ma ta inganta. Waɗannan hadisai gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce masahabbai, baina ana asiru fil jannati, a wannan riwayar kenan. Manzon Allah ya ce ina cikin tafiya a gidan aljanna, saboda a wannan tafiyar sai da Allah ya shigar da annabi Muhammad gidan aljanna. An kai manzon Allah ya shiga aljanna, har ma yana tafiya a cikinta. Shine sai manzon Allah ya ce iz araba li naharun hafatahu qibabul lu'lu, sai gashi Allah ya nuna min wani kogi a cikin gidan aljanna, gefen kogin wasu manyan benaye na gini ne wanda aka yi da lu'ulu'u. Sai na tambayi, qultu lil malaki, na tambayi mala'ika, ma haza, menene wannan? Kala sai ce hadal kausar, ba kana karanta surat inna atainaka al-kausar ba? To ai wannan shine alkausar din da Allah ya baka. Alkausaran da Allah ya baka ce hazal kausaru alladhi atakahu Allah. Wannan shine alkausara da kaji Allah ya baka. Kaga sai da Allah ya nuna ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Thumma daraba bi yadihi ila tinihi atina, mala'ikan sai ya saka hannunsa a ƙasan wannan rafin. Fastakhraja miskan, ya ɗebo kamar ka ɗebo laka, sai gashi turaren almisk ne, ba kamar laka. Kaga kenan wannan rafi ba irin na duniya ba ne, saboda in ka sa hannu a ƙasan kogi a nan za ka ɗebo laka ne ko taɓo, amma sai ɗebo turare almisk. Thumma rufi'at li Sidratul Muntaha. A wannan riwayar sai manzon Allah ya ce sai aka ɗago min Sidratul Muntaha. Kaga a wannan riwayar manzon Allah sai da ya shiga aljanna kafin nan ya ga Sidratul Muntaha. Kuma in ka dubi waɗannan hadisan gaba ɗaya suna da alaƙa da juna, saboda abin da Allah ya faɗa, inda ha jannatul ma'awa, a nan ne aljanna take. Kuma Sidratul Muntaha tana sama ta bakwai. Don haka a wata riwayar sai manzon Allah ya ce da ya wuce Annabi Ibrahim sai ga shiga Sidratul Muntaha. Saboda me? Dama idan an wuce sama ta bakwai ba inda za a isa sai Sidratul Muntaha. A wata riwayar ya ce bayan ya gama magana da Annabi Musa aka shigar da shi aljanna. To ai aljanna tana ƙasan Sidratul Muntaha, amma abin da Allah zai nuna ma annabi na ikonsa bai nuna mar ba sai da manzon Allah ya shiga gidan aljanna. Shine manzon Allah ya ce fara'aitu indaha nuran aziman, ita wannan bishiya na ga wani haske mai girma a kanta, na ga wani haske mai girma. Kuma na gaskiya haka ne, saboda an iso makura, daga nan sai hasken zatin Allah. Kuma dama annabi Muhammad ya gaya masa habbai, an tambaye shi kaga Allah? Ya ce na ga haske. Kaga wannan riwayar ta Anas bin Malik haka nan ya faɗa, fara'aitu indaha nuran aziman, na ga wani haske mai girma a wajen Sidratul Muntaha. Wannan hadisi ya inganta daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na bakwai, hadisi na ƙarshe shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Ba wai iyakan hadisai da suka zo da labarin tafiyar manzon Allah ba kenan, illa dai yana magana game da Hadisai da suke da alaƙa da Sidratul Muntaha waɗanda suke warware mushkilar da aka samu game da labaran. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce, annabi ya ce, thumma dufi'tu ila Sidratul Muntaha, sai aka kai ni ga Sidratul Muntaha, fa idza kullu waraqatin minha, bishiyan nan ganye ɗaya daga ciki inda za a kawo shi nan duniya, takadu an tugatti hazihi al-umma, ganyen bishiyan guda ɗaya zai rufe al'ummar annabi Muhammad gaba ɗayanta. To ashe kenan da annabi ya ce mana ganyen na kama da kunnen giwa, ba ta girma ba ne, ta mene? Ta siffa ne. Allah ya samu gane. Amma a riwayar Abu Sa'id al-Khudri sai manzon Allah ya bayyana girman wannan ganyen. Bari a ce maka bishiya guda ta ratsa sararin samaniya guda biyu, sama ta shida zuwa sama ta bakwai. Kai ka san wannan bishiyar ba irin tamu bace. To wannan ma riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, al-Imam az-Zahabi ya kawo ta a littafin Tarikhul Islam da yake magana game da al-Mi'raj, wanda za ka gani a mujallar na farko shafin 272. To sai mu ci gaba. Wa qalu, haka nan masu korafi suka kawo korafi na 12, suka ce rawaitum, kun rawaito anna Musa alaihi salam, Annabi Musa lamma raja'a min turi saina'a, lokacin da ya dawo daga turu saina, shine dutsen da Annabi Musa ya nemi ganin Allah. Annabi Musa ya taɓa neman ya ga Allah, wanda Alƙur'ani ya tabbatar mana. To lokacin da Annabi Musa bayan wannan al'amari ya auku, da ya sauko daga dutsen, lamma raja'a min turi saina'a tabarqa'a, sai Annabi Musa ya sanya niqabi a fuskansa, kamar ka ce face mask, ya sanya wato wani shamaki ya rufe fuskansa, ya sanya wani kyalle ya ɗaura fuskansa gaba ɗaya, illa kawai idanu da yake gani, amma ya rufe fuskan gaba ɗaya. Lima gashiya wajhahu minan nuri, saboda hasken, wato hasken hijabi na Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da Allah ya kuranye ma dutse, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Wannan haske na hijabin Allah wanda Allah ya kuranye shi ga dutsen da Annabi Musa yake kai, ai kaga wannan hasken ya taba fuskar Annabi Musa alaihi salam. Wannan hasken ya mamaye fuskar Annabi Musa. Don haka Annabi Musa da ya tashi saukowa daga kan dutsen Tur, sai ya sauko yana rufe da fuskansa gaba ɗaya. Annabi Musa ya rufe fuskar sai dai idanu kawai. Sai suka ce walam ya tabarqa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi annabi Muhammad da ya tafi sama ta bakwai, da Allah ya kai shi inda Sidratul Muntaha yake, kaga Allah ya kai annabi Muhammad wani guri, lama kana maqamuhu aqraba min maqamihi, muƙamin da annabi ya je ya fi kusa da zatin Allah akan muƙamin da Annabi Musa ya je. Ai shi Annabi Musa a nan duniyan ne ya hau kan dutsen Tur ya ce yana son ya ga Allah. Amma shi annabi Muhammad fa sama ta bakwai, an je makura inda duk wata halitta za ta je. A wannan gurin ne annabi ya ga haske na hijabin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba shakka gaskiya ne. Domin zan Allah ya tabbatar ya ga haske. Shi yasa ake tambayarsa ko dai ka ga Allah, sai ya ce na ga haske ba shakka. To wannan haske da annabi Muhammad ya gani haske ne na hijabi, kuma gashi Annabi Musa ya taba gani. Amma abin da malami yake cewa akwai bambanci. Annabi Musa a nan doron ƙasa ya gani, shi kuma annabi Muhammad fa a sararin samaniya ya gani. Wurin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan haske ya fi kusa da zatin Allah akan wurin da Annabi Musa ya ga hasken, saboda Annabi Musa ya ga hasken ne a nan doron ƙasa, wanda yake doron ƙasa ya fa nesa da zatin Allah akan wanda yake Sidratul Muntaha. Wa mahalluhu, mahallin da annabi Muhammad ya gani, a'azama min mahallihi, ya fi girma akan mahallin da Annabi Musa ya ga haske na hijabin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda idan aka ce Sidratul Muntaha, wannan mahallin mai daraja ne, babu mai isa ga wannan sai zababbun bayin Allah. Amma idan aka ce Annabi Musa ya ga hasken Allah a dutsen At-Tur, to ai ba mamaki akan dutsen akwai halittu ma da suke rayuwa tunda doron ƙasa ne. Doron ƙasa ne, amma wancan mahallin da annabi ya ga hasken Allah, kaga ba za a haɗa girmansa da wannan mahallin ba. Shine cewa lam ya tabarqa'un nabi, amma duk da haka shi annabi da ya dawo bai sanya niqabi a fuskansa ba, bai rufe fuskansa ba, bai rufe fuskansa ba. Wato suke cewa kaga kenan wannan ya nuna kamar akwai tukka da warwara. Allah ya samu gani. Yaya Annabi Musa da zai ga hasken Allah a nan duniya fuskarsa ta samu matsala saboda haske, hasken da yake fuskar Annabi Musa, sai da Annabi Musa ya rufe fuskan gaba ɗaya. Amma shi annabi Muhammad ya tafi kusa da zatin Allah, saboda ya tafi Sidratul Muntaha, ya ga hasken zatin, haske na hijabi na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk da haka manzon Allah da ya dawo bai rufe fuskansa ba. Shine suke cewa wanne ne hasken zai fi tasiri masa? Kaga annabi Muhammad hasken da zai ya gani zai fi tasiri, zai fi tsanani a fuskansa fiye da Annabi Musa alaihi salam. To da farko dai, da duk sa'ilin da ka ji wannan labari ka ce ƙarya ne. Babu wannan labari cewa Annabi Musa lokacin da haske ya kuranye gare shi, Annabi Musa ya rufe fuskansa. Wannan yana daga cikin sharrin Yahudawa. Saboda haka yana cikin al-Isra'iliyat. Zaka gan shi a littafin tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam al-Baghawi. Zaka gani a tafsirin ayar da Allah yake magana akan lamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. In ka duba zaka gani al-Imam al-Baghawi ya kawo, yana mujallal na 3 shafin 280. Al-Imam al-Baghawi ya ce wa fi ba'd al-qissati, maimakon ma ya tabbatar ƙarya ce, ya ce an samu labari anna Musa alaihi salam, Annabi Musa kana ba'da ma kallamahu rabbuhu, bayan Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, da Annabi Musa ya dawo, la yastati'u ahadun an yanzura ilai, babu mutumin da zai iya kallon fuskar Annabi Musa, babu shi. Bayan Annabi Musa ya sauko daga kan wannan dutsen, me yasa? Lima gashiya wajhahu minan nuri, saboda wancan haske, wato na haske na hijabin zatin Allah subhanahu wata'ala. Don haka Annabi Musa da yake ya riga ya sani ya samu matsala, tun daga saman dutsen sai Annabi Musa ya samu tsumma sai ya ɗaura fuskansa gaba ɗaya, bai bar komai ba sai idanu. Saboda me? Idan ba dan ya ɗaura fuskan ba, in ka kalli fuskansa to kwananka ya ƙare. Ai ka ji shi kansa, falamma tajalla rabbuhu lijabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. To idan kai kaga fuskar Annabi Musa, kai ma ba za ka yi labari ba. Saboda haka daga nan sai Annabi Musa ya samu kyalle, sai ya daura fuskansa, sai ya bar idanu. Kuma kar ka ɗauka wai daga baya ya kunce. Suka ce walam yazal ala wajhihi burqu'un hatta mata. Daga ranan Annabi Musa bai cire wannan kyallen ba har Allah ya karɓi ransa. Me yasa aka ce sharrin Yahudawa? Wato ba Yahuda yana so ya nuna maka ganin Allah ba rahama ba ce, musiba ne. Ato Annabi Musa ya samu kyautar da ɗan adam bai samu ba. Ya samu kyautar da ɗan adam bai samu ba a doron ƙasa, a ce Allah ya kuranyi haske na zatinsa, babu wanda ya samu wannan in ba Annabi Musa ba. Kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam a nan doron ƙasa, saboda haka yasa ake kiransa Kalimullah. Sai suke nuna ai ganin hasken Allah ba ni'ima ba ce, azaba ne. Kuma wallahi kuskure ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala haskensa ni'ima ce ga bayi. Hasken Allah ni'ima ce ga bayi. Allah ba zai cutar da masoyansa ba. Idan aka ce Annabi Musa, aka ce annabi Muhammad, suna cikin ulul azmi, mafi girman manzannin Allah. Har ma galibin malaman suna cewa A duniya karkab ɗan adam da ya fi daraja shine Annabi Muhammad, wanda ya bi bayansa shine Annabi Musa. Akwai wannan fahimta, duk da cewar mafi yawa suna ganin Annabi Ibrahim alaihi salam ne. To wannan ƙorafin shine suka kawo a nan, wanda shi kuma mai littafin nan ya kawo shi. Wato wannan ƙorafi bai kamata ma a shigo da shi ba, saboda babu shi a littafan ma hadisi. Babu shi a littafan hadisi, zaka samu ne a tatsuniyar Ahlul kitabi. Kaga tunda ko baya ma cikin hadisi, ba za a kawo a cewa ai akwai tufka da warwara a cikin hadisan manzon Allah ba. Da kamar ya zo ne ta bayanin Annabi Muhammad, to sai a ce a to labarin da Annabi ya bayar kenan an samu tufka da warwara, alhali kuma shirme ne. Akwai wani malami ana kiransa Abdurrahman bin Abdussalam As-Safwi, As-Safuri, yana shahararren malami ne As-Safuri. Yana da littafi da ake kira Nuzhatul Majalisi. Nuzhatul Majalis littafi ne shahararre. Shi wannan malamin ya rasu a hijira ta 894, shekaru 553 kenan da suka wuce. Ya rubuta wannan littafi da ake kira Nuzhatul Majalisi. Wannan littafin ya dinga tattaro irin waɗannan tatsuniyoyin Ahlul kitabi ɗin, sai ya riƙa shigo da su yana karantar da mutane, yana shigo da su yana gwamawa da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Al'amari ya kai ga ya shahara. Don haka littafinsa yana nan ana samun Nuzhatul Majalis, littafin wannan malami Abdurrahman bin Abdussalam As-Sufuri. To a nan in ka dubi littafin tarihi na Kitabul A'lam na al-Imam Zirikli, yana mujallar na 3 shafin 310. A zamanin a wancan lokacin sai da ta kai ga halifa ya haramta masa gaba ɗaya karantarwa a masallaci, saboda wannan littafin da ya yi ya shigar da ƙarerake waɗanda suke da alaƙa da addinin musulunci. Domin idan za ka ɗauko labari daga littafin kafirai ka ringa shigo da shi ga Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah, kana son ka kawo rikita-rikita kenan ga musulmai dangane da fahimtar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. To a wannan littafin da yake littafin ya shahara, a wannan littafin ne zaka ga wannan labarin. Idan kana so ka ga labarin, wai shin Annabi Musa an ce lokacin da dutse, lokacin da Allah ya kuranye hasken hijabin zatinsa, da Allah ya kuranye shiga dutse, Annabi Musa ya ɗaura fuskansa. Ina zaka ga wannan labarin? Ba za ka gani ba sai shi a littafinsa. To littafin sai ya shahara, shi yasa a zamanin wannan malamin sai yake ya kawo wannan ƙorafi. Mutane suna jin labari har suka ɗauka kamar ko hadisin manzon Allah ne, alhali ba gaskiya ba ne. Wai in ka dubi littafin, ya ce na ɗaya, inna Musa raja'a alaihi, lokacin da Annabi Musa ya hau kan dutsen Tur ya nemi ya ga Allah, sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka iya gani na ba. To kaga shi da farko ya nemi ganin Allah, rabbi arini anzur ilaika, da ya hau kan dutsen. Wato me ya bambanta Annabi Muhammad da Annabi Musa alaihi salam? Annabi Musa shi ya nemi ya ga Allah, amma kar mu manta Annabi Muhammad bai nema ba. Aikowa aka yi aka tafi da manzon Allah, Allah ne ya nemi annabi ya zo. Allah ya samu gane. Amma shi Annabi Musa shi ya nemi ya ga Allah. To abin da suke cewa su ko maƙaryata, kamar da ya rubuta a littafin, wai da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzuru ilaika, ya Allah ka nuna min kai in ganka mana. Ya ɗaga ido ya duba gefe, sai ga an rubuta a jikin dutse. Annabi Musa sai ga an rubuta wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Annabi Musa akan dutsen kaga ya ce Allah ka nemi in ganka. Sai Annabi Musa yana kauda kansa sai ga wannan ayar a jikin dutse. Me kenan? Wato amsa ce Allah ya bashi. Me amsar?
Ar-ru'ya haqqul liyatimin, mutum ɗaya ne yake da hakkin ganin haske na, kuma shi wannan mutumin maraya ne. Wannan mutumin maraya ne, zai girma a hannun Abu Talib, sunansa Muhammad. Wato shine sai Allah ya ce la taqrabu malal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya. Wato kamar kenan wannan hasken ni'ima ce ta Annabi Muhammad shi kadai. Don haka kai yanzu ka nemi wani hakki wanda ba naka ba. To shi yasa tunda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, kuma hakkin ganin Allah ba nashi ba ne, wato hakkin ganin Allah na manzon Allah ne. Dalilin haka shine sai ya zama horo gare shi, raja'a wa alaihi atharul wa alaihi ya dawo daga kan wannan dutsen, wa alaihi atharul raddi, yana tare da alamar wato Allah bai karɓi bukatarsa ba. Don haka yasa Annabi Musa sai ya kai ga daura fuskarsa. Kamar yadda muka ce wannan labari ba gaskiya ba ne, amma korafin da suke wanda a dalilinsa ne yasa malamin nan ya kawo wannan labarin yasa ana. To amma shi Annabi Muhammad da ya tafi fa, manzon Allah da ya tafi da ya dawo, sai ya zamanto babu wata alama na canjin halitta. Saboda me? Saboda ba shi ya nema ba. Na biyu, kama mana Allah ta'ala min nazar ilaihi, kamar yanda Allah ya ce ma Annabi Musa, lan tarani, ba za ka iya gani na ba. To kadhalika mana'a qaumahu min an-nazar ilaihi, haka nan Allah ya hana al'umar Annabi Musa. Saboda haka ka san Yahudawa sun nemi, su ma sun nemi su ga Allah, kamar yadda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, wanda zaka gani a cikin Alkur'ani. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Sai Allah ya ce me? Faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai banu Isra'ila sun taɓa roƙon Annabi Musa abin da yafi haka girma. Faqalu, suka ce, arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah ƙiri-ƙiri mu ringa gani. To kaga yanda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, haka kuma banu Isra'ila sun nemi ganin Allah. Me ya faru da banu Isra'ila? Allah ya saukar da azabarsa gare su. To sai zama shi ma Annabi Musa, wato sai zama Allah ya saukar da wani horo gare shi. Kaga sai zama kenan ganin da Annabi Musa alaihi salamu yayi mahasken Allah, wato sakamakon da ya biyo bayan bai zama alheri gare shi ba. Amma shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ganin da ya ma hasken Allah subhanahu wa ta'ala sai zama alkhairi gare shi. To na uku, anna Musa gasha wajhahu nurun, wannan haske ya mamaye fuskar Annabi Musa, wanda a dalilin haka Annabi Musa gaba ɗaya ɗaura fuskansa baya bari mutane su kalle shi. Amma annabi Muhammad fa, lokacin da ya tafi ya ga haske na wato shamakin zatin Allah, hasken bai yi illa ma fuskar annabi Muhammad ba, shi wannan hasken ya yi tasiri ne a zuciyar manzon Allah. Saboda haka ba a fuskar Annabi Musa, kaga shi Annabi Musa da ya dawo, hasken yana tasiri a fuskansa, duk wanda ya kalli fuskansa ya cutu. Annabi Muhammad da ya dawo, hasken yana tasiri a zuciyarsa. Man ra'ahu fa kullu man ra'ahu, duk wanda ya ga annabi Muhammad, to sai ji zuciyarsa ta samu haske, nan da nan sai kaga cikin sauƙi ya musulunta. Saboda hasken ba fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam ya haska ba, zuciyar manzon Allah ya haska. Suka ce na biyar, arada Allah ta'ala an ya anifa ummata Musa. Dalili, Allah ya yi nufin horo ne ga al'ummar Annabi Musa alaihi salam, shi yasa lokacin da Annabi Musa ya nemi ganin Allah sai ya zama hasken ya tsaya akan fuskar Annabi Musa, saboda akwai wani horo wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma banu Isra'il. To dalilin haka yasa Annabi Musa da ya dawo sai ya dawo ya ɗaura fuskarsa. Kuma in ka dubi littafin cewa suke da ya dawo sai matarsa, matar Annabi Musa, ta ce, ikshif an wace ka, ka yaya fuskarka, ka yaya fuskarka, me yasa ka ɗaura fuska? In ji matar Annabi Musa. Fa kashafa laha an wajhihi. Sai Annabi Musa ya ce, to bari in buɗe, sai ya kunce fuskan. Da ya kunce, fa'amiyat, Tana kallon fuskar Annabi Musa ya ta zama makauniya. Matar Annabi Musa ya ta makance. Fada alaha, Annabi Musa ya kama addu'a, faradallahu basaraha, sai Allah ya mai da ganinta. Wato sai da ta makance, sai da Annabi Musa ya addu'a kafin Allah ya dawo mata da ganinta. To akwai riwayar ma da suke cewa inna Allah ta'ala tajalla li Musa bil jalali wa huwa yudhish wa tajalla bi Muhammadin bil jamali. Akwai bambanci tsakanin kuranyewar hasken shamakin Allah ga annabi Muhammad da kuranyewar hasken shamakin Allah ga Annabi Musa alaihi salam. Wato shi annabi Muhammad kuranyewar haske gare shi sai ya zamanto rahama ce ta Allah ga annabin da kuma al'ummarsa, amma shi Annabi Musa sai ya zama kamar tamfar horo ne gare shi da kuma al'ummarsa. Amma duk wannan labari, kamar yadda muka faɗa tun farko, labari ne wanda babu gaskiya a tare da shi, ba za ka taɓa ganin shi a hadisin manzon Allah ba, bare kuma a ce aya ta Alƙur'ani, illa kawai yana cikin labaran Banu Isra'il. Su kuwa Banu Isra'il maƙaryata ne, maƙiya annabawa. Don haka za ka ji suna sharri ma annabawa, sharri mai muni. Don haka don sun yi irin wannan sharri ga Annabi Musa ba abin mamaki ba ne. Mu ƙara ƙorafi guda, shine na 13 wanda suka yi. Ya ce wa rawaitum anna Musa alaihi salam, kuma kun ruwaito cewa shi Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi, ba'da ma raja'a, bayan ya dawo, lam yata imra'atan qat, bai sake tarawa da mace ba har Allah ya karɓi ransa. Da Allah ka dubi sharrin ba Yahudi. Wai da Annabi Musa ya tafi, lokacin da Allah ya kurin ya haskensa gare shi, da Annabi Musa gaba ɗaya kuma sai zamanto daga ranan bai iya ma jima'i ba, bai sake iya tarawa da mace ba har mutuwarsa. Wannan babu shakka ƙarya ne. Wato suna nufin ya aka yi shi kuma annabi Muhammad da ya dawo bai samu wannan illar ba? To ai labarin ma gaba ɗayansa ba gaskiya ba ne. Duk wani labarin da ba gaskiya ba, ba daidai ba ne ya zamanto mutum yana kara shi da aya ta Alƙur'ani ko hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.